Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'ummar wannan majamu'a mai albarka, insha Allah yanzu zan ɗan gabatar da wani jawabai game da wani ɗan uwa wanda ya turo wani abu ɗazu da sunan cewa wai warware shubuhar Malam Abdul Jabbar. To insha Allah na saurare shi kuma na ji abubuwan da ya faɗa. Da yake maganganun nashi duk ba na ilimi ba ne wallahi. Maganganu ne da ya zauna ya yi su daga molan kanshi. Bai kafa hujja da littafi ko ɗaya ba, billahi azim. Sani littafi ɗaya da ya buɗe ya karanta ya kafa hujja da shi. To kun ga shi abun nashi ma ba na wani shiri ba ne. Abu ne wanda za mu yi masa ɗan nune-nune kuma mu mai da hankalin shi, domin da yawan su ma ba su fahimci inda fa muka nufa ba fa. Kawai suna hauragiyarsu ne, wallahi ba su fahimci inda aka nufa ba. To amma insha Allah yanzu za mu ɗan shafa kan shi kaɗan insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن الصحابة من دان بما دان الله به إلى يوم القيامة. أما بعد، الأمر wannan majamu'a mai albarka, gidan ɗaliban ilimi da ma sauran dukkanin majami'u, ina muku sallama ta addinin musulunci. Wato a gurguje, akwai wani ɗan uwa wanda ya turo wani abu cikin wannan majamu'a da sunan wai ya warware shubuha ta Malam Abdul Jabbar, wanda a alal haƙiƙa ma ni abin da na fahimta, wallahi na zaci matsala ta ilimi ya tauna, sai da na bi sai na ji ma ashe kawai labari ne yake bayarwa da kuma irin ƙarfa-ƙarfan nan irin wanda malaman su suke. Ma'ana dai kawai shi ya nuna ya yadda da hadisi kawai shine, amma ba wai ya ce zai ba da amsoshi akan abubuwan da aka tuhuma ba ko kuma ya warware shubuha. To na farko dai yana magana ne akan hadisi da ya zo a cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabul Ghusl, ma'ana hadisin nan na Anas bin Malik wanda ya zo a Sahihul Bukhari hadisi na 267. Wannan hadisi dai ya zo sosai a cikin littattafai. Bukhari ya kawo shi 5060 da ina ga dai in ban manta lissafin ba, ko dai 5000 ne da 68. Ma'ana kuma ya kashi a can baya 284, ya kawo shi 5215. Muslim ya kawo shi 309. Shi kuma Abi Dawud kenan ya kawo shi 218. Nisa'i ya kawo shi 140. Tirmidhi kai 140, Nisa'i ya kawo shi 265, 263 kai, 264, 310. To gashi nan dai Ibn Majah ya kawo shi 585, 589. Darimi ya kawo shi 780, 781. Shi kuma Imamu Ahmad ya kawo shi har su 11. To wannan hadisi ba kowane hadisi ba ne illa wannan hadisi da ya zo a cikin Bukhari a farkon Bukhari Kitabul Ghusl, a cikin babi mai suna babun da ya ce iza jama'a thumma ada wa man ya ce wa man dara ala nisa'ihi fi ghuslin wahid. To Bukhari ya ce babi cikin wanda ya kewaye matan shi, o ma'ana wanda ya jima'i sannan ya koma, da kuma wanda ya kewaye matan shi da wanka ɗaya, bi ma'ana sai wanka ɗaya. To hadisin yake cewa haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Mu'adh bin Hisham qala ya ce haddathani abi an Qatada qala Qatada ya ce haddathana Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ban labari, ya ba mu kenan ko. Qala ya ce kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yaduru ala nisa'ihi fi sa'atin wahidatin. Annan ce annabi sallallahu alaihi wa sallam yana kewaye matan shi a sa'a guda ɗaya.
To, minan laili wan nahari, duk sa'a ta dare da sa'a ta rana. Abin da yasa ba na fassara sa'a ɗin, akwai magana da zan yi a kanta insha Allah. Ya ce wa hunna ihda asharata, alhalin su matan nan, wa hunna su matan nan waɗanda ne ake kewayawa ɗin, ma'ana annisa'ul lati yaduru nabi sallallahu alaihi wasallam alaihinna hunna ihda ashara, ma'ana su waɗannan matan da annabi sallallahu alaihi yake kewaya su, shine ce su ɗin guda 11 ne, inji Anas. Ƙala sai Qatada sai ya ce qultu li Anas, sai na ce da Anas, awa kana yaqiquhu, shin yana iyawa har mata 11 kuma a tsakanin dare da rana har sau biyu? Qala sai Anas ya ce kunna natahaddathu annahu udiya quwwata 30. Anas ya ce mun kasance muna shirar shi cewa shi an ba shi ƙarfin mutum 30. Anas ya ce mun kasance muna shira, ba fa wai annabi ya gaya musu, a'a su suke shira suka shata suka faɗa, la'alla kawai daga zato ne ko kawai dai sun kasance suna shira. Domin me? Tun da ya yi masa inkari ya ce yana iyawa, to inda da wata hujja kwara ya kamata Anas ya ce annabi ne ya gaya mana cewa an ba shi ƙarfin mutum 30. Domin ya ce kunna na tahaddath, kun ga me bai yi rafi'i ba, da akwai rafi'i da dole ne zai ce annabi ne ya faɗa, domin me hujja akan ima a gurin shi abu ne wanda ya tayar wa da ma wanda ya ba labarin hankali. To wannan shine dai hadisin da ake magana a kai. Idan muka koma za mu ji ya ce wa qala Sa'idu ya ce an qatadata da agen qatadatan inna Anasa, cewa Anas haddathahum ya ba su labari tis'u niswati, mata tara. To shine raddi da sunan cewa zai yaye shigo har Malam Abdul Jabbar. Bayan ya karanta wannan hadisi sai ta yi wai a cikin wannan hadisin akwai wasu shubuhohi da mu muke amfani da su. Yace na farko wai mun ce faɗin mu cewa a kana ya dufu, wai muka ce an nasa ta cewa annabi yana kewaye mata. Yace shubuha mai kafir ma'ana yana kewayewa. Sannan ya ce na biyu, ya ce wai shubuha ta biyu shine faɗin cewa wai Anas ya ce kunna na tahadda, ya ce mun kasance mu mulki faɗa an ba annabi ƙarfin mutum 30. Ya ce wannan shubuha ta biyu ce wai da muke yaɗawa. To na uku sai yake cewa a faɗin cewa fi sa'atin wahidatin, ya ce wai mukan ce awa ɗaya. Ya ce wanda ma wai shubuha ce da muke yaɗawa, muke cewa an ci mutuncin annabi a ce yana kewaye mata a awa ɗaya. To, sai na gaba. To, kusan dai ina ga waɗannan su ne abubuwan da ya kawo cewa su ne muke yaɗawa da sunan shubuha. To, ina ga su ne dai, amma ma ba su ba ne, daga bayan na tuna zan kawo su gaba ɗaya sai in masa raddi. Sai ya ce, wai faɗin Anas cewa a wata ruwayar wa hunna ihda ashara, a wata ruwayar kuma ya ce wa huwa menene wa hunna yawma idhin tis'a niswati. Kun ga nan kenan za a samu tanaqubi kenan. In dai 11 ne to ƙarya ne faɗinsa da ya ce 9 ne. In dai 11 ne to faɗinsa 9 ƙarya ne. To, inda kakakara kaka. Kun ga kenan me cewa zai warware shi har mu. Kun ga kenan a nan yana da jan aiki ko? To abin da ya faɗa sai ya ba ku dariya ya ba ku mamaki. Me ya ce a nan? Wai sai cewa yayi, wai an ce A wani wai an ce idan aka lissa, in aka faɗe su, aka haɗe su har kuyangi sai su ba da 11, amma idan aka cire kuyangi aka sa iya waɗanda ya aure su tare da sadaki sai su zama 9. An ce, to kuma sai ka rasa waye ce. Ni dai wallahi a kaf kaf ga baki ɗaya shuruh da nabi na wannan hadisi kaf wallahi ban ga inda ma aka faɗi wannan. Wanda ya nuna ma ba sa karatu, bai ma sanya suka warware wannan matsalar ta mutum 9 ne ko 11 ma bai sani. To wannan fa ita ce babbar illa, 9 ne ko 11, yanda ma malaman nasu ma fa a littattafan a Fatahul Barin ma ba haka suka ce ba. To yanzu wannan shi zai zo zai warware shubuha ko ya ƙara shubuha? Ina wannan zai warware shubuha? Wannan ina ga sai dai ya ƙara shubuha. To bari mu ringa tafiya da raddi, muna tafiya da kun ga kenan wannan shine faɗin shi ko? Wai an ce, to mu ba mu ga inda aka ce ba, kuma bai faɗa mana wanda ya ce ba, bai faɗi littafin da aka ce ba. To mu ɗauki wai an ce sanda ma'ana faɗin Anas cewa wa hunna 11 in aka haɗa da kuyangi ne. To su waye kuyangin? Mun riga mun san dai a cikin matan annabi guda ɗaya ce aka ce kuyanga, wacce ake ce mata Mariyatul Qibtiyya, wacce ta haifar masa Ibrahim. Ni dai a sani na ke ita ce kaɗai kuyanga a matan annabi. Yace idan aka haɗa su sai su ba da 11. To ai a matan annabi idan aka haɗa su har kuyangu ba za su taɓa zama 11 a lokaci ɗaya a gidan shi ba. Domin me? Nana Khadija ma ta mutu bata zauna ko da kishiya ko ɗaya ba. Bas kishiya ɗaya ba ta kaga dai wannan iya wannan wata illa ce da za ta rushe gaba ɗaya wannan tawilin. Ba ta taɓa zama da su ba. Kun ga yanzu magana 11 ta rushe. Amma ƙaddara waɗancan ɗin duka sun zauna tare, amma dai ban da ita, kuma sai an sa da ita ne da Mariya suke zama 11. To ita kuma Mariya ba ta cikin matan aure da aka auro ta da sadaki, barantana ta zama cikin masu kaso a kwana da su da daddare. Kowa ya sani a ka'ida Mariya Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sa ta cikin sahun matan shi, ma'ana barantana har da daddare ya bi su. Suna cewa ma har a wajen mu'amalar shi da ita ne da rana haka aka samu saɓani tsakanin shi da matar shi. Allah ya saukar da aya cewa ya ayyuhan nabi, wannan aya dai da Allah yake cewa ya kai annabi, wani annabi lima tuharimu ma ahalla Allahu laka tabtaji mardata azwajik. Wannan suka ce ta dalilin ta ne. Kun ga kenan ita ba ta cikin lissafi, ba ta cikin lissafin matan da ake zagayen su da daddare. To yanzu dai magana mutum 10, 11 in aka haɗa da kuyangi fa ta taso ba, ƙarya ne, ba zai yiwu ba. To yanzu kaga idan tara ne, to ya aka yi Anas ya ce 11 ne? Gashi 11 ba za su haɗu ba, ba za su taɓa haɗuwa ba. Kuma idan taran ne ma, ai a taran ba na Khadija ko ita kuma Mariya ba ita, sannan ita kuma Saudat ta ba da kwananta ga Nana Aisha. Sannan akwai waɗanda kuma tun daga baya suka mutu da wuri. Ma'ana dai haɗuwar mata tara ma a tare da a gidan annabi haɗe dukansu kuma ana kwana da su, abu ne mai wahala idan ka zurfafa bincike. Yanzu da ba mu zurfafa wannan binciken ba, amma muna gaya mutane ba a taɓa haɗa mata 11 a gidan annabi. Shi wannan da ya ce an ce in aka haɗa da kuyangi ne, sai ya fito ya lissafa mana da kuyangin, ya faɗa mana kuma a wata shekara ne aka yi haka, a wata shekara ne mata 11 suka haɗu a gidan annabi duka hannu yake kewaye su.
Wannan kenan. Sannan magana shi ta bi cewa wai ya ɗufu, cewa ya ɗufu ɗin da aka faɗa, ai akwai wata ruwaya a cikin Sunan Abi Dawud. Kenan dan aka duba Sunan Abi Dawud za a samu wata ruwaya wacce ta zo da ma'anar, a cikin Sunan Abi Dawud za a samu hadisi na 218. To a nan wai Anas ya ce ɗafan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala nisa'ihi, menene yawma idin, menene ɗafan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala nisa'ihi, ma'ana wai Annabi sallallahu ya kewaye ɗafa, yanzu wai da ma'ana ɗafa ba ya ɗufu ba, wai wannan shi yake nuna cewa wancan fi sa'atin wahidatin ɗin da aka faɗa, waccan ya ɗufu ɗin so ɗaya akai, wai so ɗaya akai, saboda a can Anas ya ce ɗafan Nabi sallallahu alaihi wasallam za ta yaumin, ai ya ce za ta yi mun, kun ga kenan wani lokaci ɗafa kuma za ta yi, ma'ana yayi dawafi wani lokaci, ma'ana so ɗaya akai, bai zo da sigar istimrar ba a Abi Dawud. To sai wannan abun ya ban dariya. Kaga wannan sai mu sa shi a cikin lissafin shaci faɗin Anas ɗin da kuma rashin zabti a cikin maganganun shi, ba shi da zabti. Can gabaki ɗaya ruwayoyin mafi yawan su kafinsu kuma a sahun waɗanda suka zo a asahul kutubi, kaf inda ya ce kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya dufu ala nisa'ihi, ya dufu ala nisa'ihi, a wata ruwaya kuma ya duru ala nisa'ihi, ya duru ko ya dufu shine kaf a cikin Bukhari da Muslim da sigar istimrar. Yau sai ka je ka ɗauko wata ruwaya a cikin Abi Dawud ka zo ka rushe ruwayoyin Bukhari, ko ka ce za ka haɗa, ka ce wannan ɗafa ɗin za ta yaumin shi yake fassara wancan ya ɗufu da ka ko da kuke taƙama da kuna taƙama da me za a ce magabata, salafus salih, me magabata suka ce, kai a molancin kanka ka ɗauko kawai ka ce wannan yake fassara wancan. To wannan sai ba mu mamaki, ba kwa karatu ne wai. Ga Fathul Bari nan, ga Minhaj nan fi sharhi Sahih Muslim, ba mu ga wannan ba. Hatta shi kanshi sharhin Abi Dawud din ma bai faɗi haka ba. To dan Allah dan Annabi, ya haza salafi, min aina laka haza tawil? A ina ka samu wannan tawilin cewa za ta fa za ta yaumin shi yake fassara kana ya duru ala nisa'ihi? Ai na ka samu? Ya kamata sai ai abun a ilmanta. Da ka zan sake ka anan har sai ka gaya mana magabacin ka, domin ku kun ce ba kwa yin abu da molan kayi, sai ka gaya mana magabacin ka. Sannan maganar sa'a fi sa'atin wahida da ka faɗa, fi sa'atin wahida ka ce ai as-sa'atu ba ta nufin awa ɗaya, saboda dalili Allah ma yana cewa wa yas'alunaka anis sa'a, Allah ya ce iqtarabatis sa'atu. Da haka nan wani yake nuna ai sa'a ga ta zo kaza kaza kaza. To wannan rashin sanin ilimi na usul da shauransu da kuma sanin balaga, baka san karina, ya kamata ka ringa amfani da karina. Sanda aka ce iqtarabatis sa'atu, ai sa'a tana nufin lokaci, kuma karina ita take tabbatar da lokacin wani iri. Ai ita sa'a za ta iya ɗauki ma ga baki ɗaya ma ga wannan ɗin wuni ga baki ɗaya, dare duka an sani. To amma ne na kirar za ka kalla, ya ce fi sa'atin wahidatin, wannan na kirar me take ne? Zan bar maka aiki, ka je ka duba a balagarka. Shin da ya ce fi sa'atin wahidatin, wannan na kiran ya zan ce fi sa'atu, fi sa'ati ba, fi sa'atin wahidatin ɗin da ya faɗa. Wannan fi sa'atin wahidatin tafsiri ne na fi lailatin wahidatin ɗin da ya faɗa. Don haka Ban zaci za a samu salafi ya fito yana ta zai warware shigo har mu da ka ba. Wallahi na zaci cewa wani salafus salih din da suke faɗa a je a duba sun warware maganganu na da su, wallahi su zai ɗauko ya karanta ya ce gashi inda suka warware. To da haka kun ga har yanzu dai ma wani sabon tahaddi ne za mu ƙara tura wa salafi. Duk da bai tauna matsalar ba ko kaɗan bai me ya tauna na ilimi dan Allah ana. Kuma ‘yan uwa zan turo muku abin da ya faɗa ku koma ku ci. Ba abin da ya tauna na ilimi. Wannan shine ya fi sa'atin za ka iya ɗaukan ka. Wai su nan ba su ga cin mutunci ba, ba cin mutunci annabi ana. Menene? To annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata daga Nana Aisha, shi matan shi raba musu kwana yake, ba gabaki ɗaya yake tarewa da su a dare ɗaya ba. Assalamu alaikum warahmatullah. To za mu ɗan dawo baya kaɗan saboda akwai abin da na lura da shi. Na faɗa muku maganar cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana a dare ɗaya yana jima'i da duka matan shi, wannan ƙarya ne. Dalili kuwa ga hadisi nan nuna na Aisha wanda na kawo, hadisi wanda ya zo a cikin Bukhari daga Nana Aisha, hadisi na 5216, wanda take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan sarafa min al-asr, idan ya zuyo daga asar, dakala ala nisa'ihi fa yadnu min ihdahunna. To wannan maganar da take faɗa, masu sharhi sai suka ce bigairi wiqa'in, bigairi wiqa'in, ba tare da, a wata ruwaya ita ce bigairi masita, ba tare da wani shafa ba. Bi ma'ana idan irin yamma ta yi, inda matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna kusan tara da sauransu haka, idan yamma ta yi sai ya biya ringa gaisawa da su, yana gaisawa da wanda yana shiga ɗakin wanda yana gaisawa. To ita wacce ita ce kwananta sai ya batta a ƙarshe, in ya batta a ƙarshe in ya je shi kenan kawai. Kullum haka yake. Wannan shine asalin zancen. Shine yana kewaya su amma ba tare da shafa ba. Shine a wani ita akwai ruwaya ita na Aisha tace ya zuru bi gairi masisa, yana kewaya amma ba tare da shafa ba, ba tare da jima'i. Shine Anas ya juya hadisin, in ma shi din ne wallahi ina ga shi ne Anas ya juya, ba ni da jaza. Amma dai annabi matan shi kwana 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 yake musu, ba haɗa su yake ba. Sannan hujja ta biyu, akwai hadisi da suke cewa annabi sallallahu yana ƙura'a in zai fita da matan shi. Kun ga kenan abin da ake nasa wai annabi an ba shi dama a matan shi wacce ya ga dama ya wulaƙanta wacce ya so, ya je ya tare a gun wacce ya ga dama, har a zo ana zage-zage ana cin mutunci a gaban shi, yana su biha su biha. Wai saboda Allah ya ce ka tattara ga wacce kaso, ita ma ta tattara gare ka in ka ga dama. To amma abin da zai baku mamaki, idan ka je ka koma malaman hadisi tafsira ƙarƙashin wannan aya, me suka ce? Suka ce annan kanin nabi sallallahu alaihi wasallam ya adulu wa lam yazal ya adulu hatta laqiya Allah. Bai gushe ba yana adalci tsakanin matan shi har ya haɗu da Allah. Bai taɓa saba matan shi wani abu ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine adalci. Yace khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Wannan shine annabi. Dan haka hatta in zai fita da matan shi ya tafi, ƙuri'a yake musu. Kun ga kenan ba ganin dama da kawai sai ya ɗauki wacce ya ga dama ya fita da ita. Me yasa yake musu ƙuri'a? Sabida tsayar da adalci, tabbatar da adalci tsakanin matan shi. Kun ga kenan annabi sallallahu alaihi wasallam matan shi ba a dare ɗaya yake zuwa duka yana saduwa da su. Ga hadisi na Aisha ta ce idan yamma ta zai ringa gaisawa da su, wacce take ta ƙarshe a can yake zama. Haka malaman suka tabbatar. Kuma idan an kawo wannan hadisin, shi wannan ne shi magana yana cewa wai ai wannan hadisin sanin fiqh na Imam al-Bukhari yasa ya kawo shi, cewa duk wanda ya jima'i da matan shi sai ya je yayi kaza yayi kaza. To ai Mu ragowar al'umma ai ba a halatta mana kai jima'i da matanka duka a dare ɗaya ba. Abinda aka tsara maka shine ka raba musu kwana, kuma haka annabin ma yake bil haqiqa. To da ka shine wannan. Sannan magana ta biyu, abin da yasa na ce zan dawo da mu baya, shi hadisin da ya dogara da shi cewa wai kane ufu ɗin can da aka ce da ya duru, ya rushe su, ya gabaki ɗaya ya rushe ruwayoyin Bukhari da na Muslim da asahu ɗin duka. Ya ɗauko ruwayar Abi Dawud wacce ya kawo ta a 218, na faɗa muku ita a shafi na 110, abi sunan Abi Dawud, wanda yake cewa haddasana Musaddad bin Musa al-Hadim, haddasana Isma'il, haddasana Humayd al-Tawil an Anas kana annabi anna nabi sallallahu alaihi wasallam dafa zata yawmin ala nisa'ihi fi ghuslin wahid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kewaya wani rana akan matan shi da wanka ɗaya. Zata yawmin, to kun gani sa'atin wahidatin, kun ga wancan. To wannan yana nufin ƙarancin abu. Kaga waccan sa'a bisa ƙarancin wani lokaci ne kankani, sa'atin wahidatin. To wannan shine abin da ba su sani ba. Dan haka ya ce dan haka wannan shi yake nuna cewa a lokaci ɗaya aka yi. Ai wannan ɗafa ɗin ita take fassara ya ɗufu ɗin can, amma ba malami ɗaya da ya ba wani malami, shi yin molan kayan shi ne ya faɗa, kuma wai ahli sunna kenan. Haka ƙaryar banza ce. Waɗancan mafi yawancin ruwayoyin Anas yana cewa kane duru kane ya ɗufu fi sa'atin wahida. Idan kuka ce haka sai mu ce to wannan yana daga cikin tufka da warware shi. Shi ya ce kane duru yana yi yana yi yana yi, al'adar shi ce. Kuma nan ka ce ya ce fi sa'atin wahida, kuma ai ya faɗa al'adar annabi ce. Kuma nan da ya ce fi sa'atin wahid ne, la'alla yana nufin wani labari ne kuma cikin abubuwan da ya samo yake ƙara faɗa. Ka gani can ya faɗa al'adar shi ce, kuma ku kun faɗa cewa ba wajibi ba ne wai a gurinku annabi ya rarraba kwana. Kaga ko me kake ɗagawa kanka hankali? Anas ne ya faɗa, huwa mu muka faɗa masa. Kuma ruwayar nan ta Abi Dawud za ka rushe ta ne, ita ce asahhu da ruwayoyin da suke alfaz na cikin Bukhari da Muslim. Sannan shi kanshi mai sharhin Abi Dawud din ne ya faɗa. Kaf ba inda ya faɗi wannan, kuma kai ban san inda ka samu ba. Ba a san inda ka samu ba. Domin inda yake cewa ɗafa aida za ta yau lil jama'i, ya ce wa fi riwayatil nisa'i fi lailati ala nisa'ihi, wa fi riwayatil Bukhari wa hunna 11 fajama'ahunna. To dan Allah dan annabi a nan mutane ku yi wani alƙalanci. Waccan dai maganar da muka sauna da cewa ma annabi bai taɓa haɗa mata 11 a gida ɗaya ba fa. To kun ga ashe jahilcin hatta manyan nasu ma duk jahilcin ne yake damun su. Kun ga fa wanda yake sharhin wannan littafin na Sunan Abi Dawud yake kuma ƙara ɗauko waccan ƙaryar, yake cewa fil Bukhari wa hunna 11. Yaushe 11 suka taɓa haɗuwa? Kaf idan aka haɗa har ku yangon suna ba da 11. To ita na Khadija ta mutu, tono ta ake daga kabarin a zo a haɗa da ita da daddaren a kewaya da ita. Sannan ita wannan Mariya ba ta cikin waɗanda suke lissafin matan annabi waɗanda za a kwana da su da daddare, babu. Amma gashi shi ne sharhin ma saboda jahilci, jahilci kan jahilci, ba ma waɗannan salafawan na shirme ba, su kansu malaman ma akan jahilci suke tafiya. Inda za ka tsara ka ce lissafa maka matan nan 11 da ya faɗa a sharhi 11 ka ce su waye, wallahi ba zai iya. To wannan shine abin da nake so da ma an haska wa mutane ana. To sannan sai mu shiga gadan-gadan, tunda shi wannan balidin, na ga alamar balidi ne, Baya bibiyar salafus salih ɗin nasu ma, bai san me suka faɗa ba. Kullum suna cika al'umma me magabata suka faɗa, me magabata suka faɗa, amma su kuma in suka tashi karatun sai su yi daka, ko tsoron magabatan suke, Allahu a'lamu. Mutumin da zai magana akan hadisin Bukhari, shi ya gudu daga Sahihul Bukhari, ya gudu daga Umdatul Qari, ya gudu daga Fathul Bari, ya tafi Sunan Abi Dawud, ba tare da kuma ya dogara da malami ɗaya ba a cikin malaman nasu, da molan kanshi yake magana. To mu bari mu gaya masa abin da malaman nashi suka faɗa, kuma mu tabbatar masa da ƙaryarsu, kuma mu tabbata masa malaman nashi ma tufkawa suka yi suka warware. Ihtimal ne magana cewa tara ne ko 11 ne, billahi azimi ko Anas aka tono shi daga jahannaman shi ya fito, billahi azimi bai isa ya tabbatar da wannan. Sai annabi yana da mata 11 da yake kewaye su a awa ɗaya, ko kuma a lokaci ɗaya, ko a dare ɗaya, ko a wuni ɗaya, awa ɗaya, o mata 11, ƙarya ne billahi azimi a tabbatar da wannan. Idan muka duba hadisin da na karanta shi ɗazu, inda yake faɗa, mu ƙara karantawa: kana nabi sallallahu alaihi wasallam yaduru ala nisa'ihi fi sa'ati alwahidati, fi sa'ati alwahidati ko min al-layli wan nahar, min al-layli wan nahar. To ai fi sa'ati alwahidati kine kenan da ɗazu ina cewa na kira, na kira, to na janye wannan maganar na kira ɗin dai, tunda yanzu na ƙara duba saboda dare. To yanzu dai magana za mu dawo kan abin da malamansu suka faɗa na ce zan yi magana. To, ya ce wa hunna 11. Qala qultu li Anas aw kana yatuquhu qala kunna natahaddathu annahu udiya quwwata 30. Ita ma kanta wannan za mu zo a ƙarshe ne magana a kanta. Fathul Bari sharh Sahih Bukhari ya ce qauluhu Mu'adh bin Hisham, ko kuma ma mu tafi dare kawai abin da ya shafe mu. Yace qauluhu faɗin shi fi sa'atin wahida, ya ce al-muradu biha, ya ce qadarun min az-zamani, qadarun ne min az-zamani, wani ɗan gwargwado ne na lokaci, wani gwargwado ne na lokaci. To kaga tunda wani gwargwado ne na lokaci, kuma lokacin nan mutum ya fassara shi da awa ɗaya, in ban da jahilci yaushe za ka zo ka ce ba haka ba? Kun gani abu ne da ka ba sa bibiyan ma malaman nasu. Ya ce gwargwadon lokaci ne na zamani, na wani gwargwadon lokacin daga lokaci. Ya ce to minan laili wan nahari walau ma'ana au da zama bihil kirmani, ya ce wa yahtamilu an takuna ala babiha bi an takuna tilka sa'a juz'un min akhir. To mu duk ba mu da matsala da wannan, ba mu da matsala da ita. Yace ahaduhuma wa juz'un min awwal al-akhir. Bi ma'ana dai wannan duk maganganun mu ba mu da matsala da su. Qauluhu wa hunna 11, to a nan ake rigima. Faɗin shi da ya ce su 11. Qala Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya ce tafara da bizalika Mu'az bin Hisham an abihi, rawahu Sa'id bin Abi Aruba wa ghayrihi an Qatada, faqalu suka ce tis'a niswa, su tara ne mata. Intaha. Yace wa qad ashara al-Bukhari ila ruwayat Sa'id bin Abi Aruba. To Bukhari yayi ishara ga wannan ruwayar a can din a ƙasa ya allaka ta, ya allaka ta, fa allaqaha huna wa wasalaha ba'da 12 baban bi lafaz kana yadufu ala nisa'ihi fi lailatin wahida wa lahu yawma idhin tis'u niswa. Wannan a can gaba da yayi tausilinta, A can kuma dama Allah ce. Kun ga kenan ya san cewa Anas ya ce tara, kuma ya kawo ruwa ya 11. To yanzu dan Allah ina ka'idar da aka kawo ta karɓar hadisi? Suka ce hadisi sahihi huwa mattasal isnaduhu wa lam yashuzz aw yu'an yarwihi adalun dabitun an mislihi, ya zama kuma mu'tamadun fi dabtihi wa naqli. To yanzu ina tamamu dabti a mutumin da zai karɓo ruwaya guda ɗaya, a ce masa mutum 11 ne, ya koma daga mutum nan dai a ce mutum tara ne, a ce mata 11, a ce mata tara, duk ka karɓo kuma ka saka, kuma har kai Allah ta tara. Idan da akwai tamamu dabti cikakke da nutsuwa ta ilimi, ya kamata ya tsaya ya tantance wanne ne gaskiyar sai ya saka a littafin shi, domin yanzu gashi ya bar musu rigima. Imam al-Bukhari ya bar rigima da yanzu bari mu karanta ta a ga yadda malamai suke ƙaryata juna suke karo. To ya ce wa qad ajma Ibn Hibbana fi sahihihi bayanan ruwayataini. Yace wai Ibn Hibbana ya hada wannan ruwayoyi a cikin sahihin shi. To bari mu ji me ya ce. Bi an hamala zalika, ya ɗauki wannan ala halataini, lakinnahu wahima. Ibn Hajar ya ce Ibn Hibbana ya ɗauko dalaba ga mutana, ya ce zai hada cikin sahihi, sai dai ya wahabi ina wane shi. Qauluhu, faɗin shi cewa innal awwala, cewa shi na farkon kanat fi awwal qudumihi al-madina haythu kana tahtahu tis'a niswa. Wai maganar cewa yana kewaye mata tara, haka in ya kasance ne farkon zuwan Annabi Madina, wai lokacin da yake da mata tara. Yace wal halatu thaniya fi akhir amri, a ƙarshen al'amari, haisu jama'a indahu 11 imra'atin. Maganar kuma wa hunna 11, shi kuma ta faru ne a ƙarshe lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa mata 11. Kun ga fa wannan tufka da warwara fa. Yau Nana Khadija fa ta mutu tuntuni, kuma a ƙarshe ya haɗa mata 11. To wannan ba mu san a inda suka je suka nemo ragowar matan ba, ko kuma me suke zargin Annabi ne, a ina ake samu ragowar a haɗa. To wannan maganar ta Ibn Hibban kun ga sai ta rushe maganar wancan balidin basalafa da yake sha so ɗaya aka ai ya ce ɗafa ɗafan Nabi sallallahu alaihi wasallam za ta yauni. Kun ga shi wannan ya ce ma gaba ki ɗaya al'adar Annabi rayuwar shi ke farkon shi Madina yana kewaye tara, a ƙarshe yana kewaye 11. Wanda yake nuna ba karatu ma da kaji ke abin da suke yi waɗannan balidan salafawa. To bari mu ji ya abin ya kasance. Ya ce wa mawdu'ul wahami, Ibn Hajar ya ce inda wahamin yake minhu daga Ibn Hibban annahu sallallahu alaihi wasallam lamma cewa annabi sallallahu alaihi wasallam lamma qadama al-madinati, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, lam yakun tahtahu imra'atun suwa sauda, lam yakun tahtahu imra'atin suwa sauda. Ibn Hajar ya ce fa lokacin da haka Ibn Hibban ya haƙuri, lokacin da Annabi ya zo Madina ba yi da wata mace illa sauda. Thumma da kala ala Aisha bil Madina, sannan bayan an zo Madina ya tare da Aisha. Thumma tazawwaja Ummu Salama, sannan Ummu Salama kun ga me uku kenan, wa Hafsata huɗu, wa Zainab biyar, wa bintu Khuzaima da ‘'yar Khuzaima kenan za mu auna nawa? Shida. Fi sanati saniya wa rabi'a, ثم تزوج زينب بنت جحش في الخامسة، ثم زويرية في السادسة، ثم صفية وأم حبيبة وميمونة في السابعة. وهؤلاء جميع من دخل بهن من الزوجات بعد الهجرة. Yace waɗannan su ne ga baki ɗaya waɗanda annabi ya tare da su alal mashhur, a bisa mashhur, kuma ba su kai 11 ba, ba su kai 11 ba. Yace waqtulifa fi Raihana wa kanat min sabi Bani Quraiza. Ita wannan Raihana an samu saɓani. Faja zama Ibn Ishaq bi annahu ardan alaiha an yatazawwajaha. To gashi nan dai wasu maganganu ne, ma'ana dai waɗannan alal mashhur su ne waɗanda annabi ya rayu da su a Madina, su ne waɗanda suke matan aure da ake kwana da su da daddare. Ba ma na Khadija ita ta mutu. To dan Allah ina aka samu 11? Kun ga wannan fa da kansu kenan. To ya wannan kuma balidin basalafi balidi zaka za mu tsaya muna kula shi, fagen yafi ƙarfin ka wallahi yaro. Sabida wannan ne shi Ibn Abdul Barr a cikin maganganun da Ibn Hajar ya kawo maganganun mutuwar matan haka, wasu ba su daɗe ba suka mutu, wasu dai gashi nan. A ƙarshe sai yake cewa shi Ibn Abdulbarr kenan, sai yake cewa fa'ala haza lam yajma'a indahu min az-zawjati akthara min tis'in. Annabi sallallahu alaihi bai haɗa mata sama da tara ba, bai taɓa haɗa mata sa ma anna Saudata, ya ce ta da ita Sauda kanat wahabat yawma hali Aisha, kuma a haka din ma Sauda ta ba da ranakunta ga Nana Aisha. Kun ga idan aka yi haka ma mata sun da nawa waɗanda ake kwana da su? Sun da guda takwas, sun da guda takwas. To da haka wannan salafiyul balidi ya kamata ka sake shiri. Ba zuwa ake ana maƙe murya ana ɗebo labarai ba, ana zuwa ana sakin zance, ba haka ake yaye shubuha ba. Domin ga shubuhan nan baka yaye ba, baka haɗa mana hadisin shin tara ne ko takwas ba, gashi kuma a cikin Sahihul Bukhari. Idan ta tara ta tabbata, ta takwas ta zama ƙarya. Idan ta tara ta zama ƙarya, idan ta tara ta zama ƙarya, to ya magana kullu ma menene kullu ma fi sahihaini sahihun, ko kullu ma fi sahihi sahihun? Kun ga ashe kwaran da hama yake ebuwa yake zubawa. Maganar istihara, maganar sai an yi tsarki, sai an je an yi wanka ake zuwa a rubuta, ta tashi a banza. Domin ne gashi wannan bata hana an ɗauko ƙarya an saka ba a cikin Sahih Bukhari. Ya rawaito su tara yake za kewayawa, ya rawaito su takwas yake, su 11 yake kewayawa. Gashi malaman kansu sun tabbatar cewa ba fa maganar wani 11, ba wani magana 11, kuma mun gaya muku ba bai taɓa tabbata ba. A ce wai ai an ce in aka haɗa tare da kuyangi ne, to ni ban san wanda ya faɗa ɗin ba. Gashi a iya lissafin da suke shi, a iya lissafin ma da Ibn Abdul Barr yayi, baya magana ma wasu kuyangi, saboda kuyangi ba ma sa cikin waɗanda har za su shiga lissafin kwanan dare har a kewaya da su. Su kuma waɗannan ba su kai 11 ba. In aka haɗa har kuyangin hanna na Khadija su ne 11. To na Khadija ta mutu, Anas ne yake taso ta ya zo ya kawo ta a kewaya da ita har su kai 11. To baka iya haɗe wannan ba, ka ce ka fita ga babbar matsala, ka ce ka haɗe shi buha ko ka ƙara shi buha, domin yanzu ka ce an ce hadda in aka haɗa da kuyangi, kaga kai ka shi buha, baka faɗi wanda ya ce ba, baka faɗi littafin da ka ce ba. Sannan maganar da kake cewa sa'a Ba ta nufin awa ɗaya. Eh, sa'a ba ta nufin awa ɗaya. To malaman ku ne da kansu suka faɗa. Gashi nan ka je ka duba ka ga abin da ya ce. Sa'a ɗin me ya fassara ta da shi? Ya ce almuradu biha, ya ce ƙadarun minas zamani, wani ɗan alƙadari, ɗan lokaci ne na zamani. In ba ta zama awa ɗaya ba ma dai abu ne wanda yake ba mai yawa ba. Sannan kana ta maganar an ce an nasabta annabi cin mutunci, an nasabta an ci mutuncin, mun ce an ci mutuncin annabi saboda an ce yana kewaye mata 11. To ai mu na farko ma ba mu ga mata 11 ba. Na farko yanzu babban cin mutuncin ma da suka yi masa a nan shine sun masa da'awar saduwa da mata waɗanda ba nashi ba. Domin a duk matan da ya auro, mu ba mu ji inda annabi sallallahu ya auro mata 11 ya haɗa su a gida ɗaya ba, barantana ya kwana da su a dare ɗaya har ya wanka ɗaya. Da haka yanzu muna zargin Anas da nasabta wa annabi kwana da mata waɗanda ba nashi ba. Domin a duk waɗanda aka gaya mana ya aura, bai taɓa, ba mu san wasu mutum 11 da ya aure su ya haɗa su a gida ɗaya ma barantana ya kwana da su. Kaga yanzu ga wata sabuwar shubuhan nan, sai ka zo kai mana karatu a abu. Yaushe ka zo ka ƙirga mana su matan ka faɗa mana. Eh, shine. Sannan maganar cewa kunna wannan Qatada ya ce da shi awa ya ɗiƙo zalika, ya ce kunna na tahaddiya quwwata salatina. Ai gulman shi muke yi da shi, muke zuwa muke kafa hirar shi cewa ƙarfin mutum 30 aka bashi. Hirar shi muke kafawa. To wannan abin da za mu ce dai annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu fin nar aw minan nar aw kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya masa ƙarya ya je tare duk wurin zaman shi a jahannama. Anas ya ce su suke shata suka faɗa. Kuma na faɗa muku inda a ce annabi ne ya gaya masa, to da sai ya ce, tunda ai hujja aka tambaye shi, abu ne ya ba da mamaki shi kanshi wanda aka fara. Kaga kenan ba mu muka fara zargin cewa Anas ya nasaba wa annabi mummunan aiki ba, Qatada ne. Domin shi Qatada shi ne ya fara cewa ai awa ya iqu zalika, shin yana iya haka? Anas ya ɗauko molanka ya yaɓa masa cewa kunna na tahaddasu annahu uqiya quwwata salatina. Ai kullum zuwa inda yake zama muke firar shi cewa ƙarfin mutum 30 aka bashi. To ba zuwa za ka ɗauko maganganu a cikin littattafan shi'a ba, kai ake so ka ƙwaci kanka. Kai yanzu kai aka kai ka zo ka ce za ka warware shubuha. Mu yanzu mun riga mun san malaman shi'a har a gobe shirye suke da sanda aka ɗauko wani hadisi aka ce gashi mummuna, wallahi za su taya a kore shi a shafe shi daga annabi. Ba mu san malaman shi'a da wani littafi da suka ƙaddasa shi ba, suka tsarkake suka ce wannan duk abin da ke cikin shi gaskiya ne, ba mu taɓa ji ba. Da ka ɗauko magana cewa daga Jafar cewa an annabi sallam an ce, to ai Allah ya sawaki shi wannan ba ta da ma haɗi da wannan gaba ɗaya. Cewa wai Jafar Muhammad ya ce annabi sallam ya ci abincin aljanna an ba shi ƙarfi na mutum 40. To su ba mu san, kai kanka ma baka san istilahin maganganun su ba. Suna da hadisai da yawa a littattafansu. Za ka samu littafi mai hadisi 10,000 ko 9,000, amma za ka samu aiki yana kan 3,000 ne ko 2,000. Ba wai gida humanci na irin na ahalin sunna game da su ba. Za ka kaga kafin ka ɗauko maganar su ƙasa, ka bari sai idan sanda suka dage kan cewa duk zancen da suka kawo gaskiya ne, kamar yadda ku kuka dage. Gashi ƙarara an yi baki biyu, an ce 9, an ce 10.
11, amma kuma sun kasa fitowa ƙara su faɗa mutane ne gaskiyar lamarin. Wannan an ce wani wai Ibn Hibban, yanzu na tabbata Ibn Hibban baƙin jahili ne. In ba baƙin jahili ba ne shi, a iya yanda ya san tarihin Annabi, ya zai zo ce wai Annabi san da ya zo Madina da mata tara ya zo? Kaga kenan ba dan Ibn Hajar ya banke shi ba, da yake na ɗora jahilai a kai, mata tara Annabi ya zo da su. Wai Ibn Hibbana, Ibn Hibbana shi ya faɗi saboda baƙin jahilci, sai rai ya kai haka. To da haka abin da zan faɗa maka a nan shine ka kawo mana inda shi Anas ɗin ya jiyo wannan magana cewa an ba Annabi ƙarfin mutum 30. Domin caye su suke gulma suke faɗa, kuma hujja aka neme shi da daga wun Annabi ya faɗa, ya ji dace ce Annabi ne ya gaya masa. To ba mu san inda ya ji ba. Su suke zama suke kallon Annabi, a haka suke mai kallon mai yin mai ƙarfin mutum, wannan mai ƙarfin mutum 30 haka suke yi, muna kallon shi haka, mu zauna ma muna shira. Ka ji cin mutuncin Annabi. To don haka a ƙarshe ina ce maka, sannan maganar ƙarfin mutum 30 ɗin nan da Anas yake faɗa. A haka amma suka rawaito hadisi yana nan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam iya mata ɗayan ma wai yana jima'i da ita yana kasala, ba ma ya iya kawowa sai ya tashi. Yana nan hadisi, wani ƙaton mutum ya shigo gidan Annabi, tsakiyar gidan gaban Nana Aisha. Ya tambaya Annabi, ya Rasulullahi, ni ne ina jima'i da matata, sai na gaji ban kawo ba sai in tashi. Zan yi wanka. Annabi sai ka ga kanan Nana Aisha, ga ta nan mu ma ga nake ina jima'i da ita sai ban kawo ba in tashi. In gaji in yi kasala. Amma ba ga ƙarfin mutum 30. To a gani lamarin gaba ɗaya sai a hankali. Da haka haka dai maganganun nashi babu wani abin da za a tsaya a tauna. Kawai wasu ma na faɗa muku ko littafi ɗaya bai kafa hujja da shi ba. Da ka yake zuba zantukan shi, da ka Imran hayin Alhaji ya kama suna, da ka kake zuba zantukan. In za ka yi karatu, ana karatu da muraji'u ne. A kawo a kafa hujja, wane cikin littafi kaza shi ya yanke hukunci kaza yake kaza. Yadda idan ya ƙarya za mu fito mu daka shi, yadda Ibn Hibban ya ƙarya cewa Annabi sanda ya zo Madina da mata tara, haka Ibn Hajar ya naƙalto ya faɗa, kai ma haka in suka faɗa za ka naƙalto ka faɗa. Da haka wannan shine ƙarshen zancen. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. Naku Ali Alƙadiri Arke Kano, ina wa kowa fatan alkhairi. Sannan mutanen cikin wannan majamu'a mai albarka da suka ba mu haɗin kai wajen rufe ta a mai da ita only admin har na gama wannan tattaunawa ba tare da wani ya turo wani abu ba. To ina godiya. Kuma ga maraji'u nan duk na turo, duk wanda yake so ya duba wani abu na maraji'u to gashi nan sai ya duba insha Allah. Jazakumullahu bi khairin, sai mun haɗu a zuwa na biyu insha Allah. Akwai ɗauraya domin in na saurara abin da aka samu na kusakurai da sabaqul lisani da tarku aula, za mu dawo daga baya in za mu ci gaba da wani tattaunawar kuma za mu riskar. Haka ina kowa fatan alkhairi, jazakumullahu bi khair.